Yau mun haɗu a dan rufe wannan tafsiri na Alƙur'ani mai girma a wanda muka fara tun daga 1 ga watan Ramadan, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana ni'ima da baiwa, ya nuna mana farkonsa zuwa kuma ƙarshensa. Muna godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu cikin abin da za mu karanta, ya sa Alƙur'ani ya zamto hujja a gare mu ba hujja a kanmu ba. Idan ba a manta ba, jiya mun tsaya a cikin Suratul A'rafi a aya ta 80, a inda muka ɗauko kisar Annabi Lut alaihi salam, wanda malam zai sake karanta mana daga farkon a kisar Lutan idh qala liqaumihi atatuna al-fahisha. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال الملأ الذين استكبروا من قومه للذين استضعفوا لمن آمن منهم أتعلمون أن صالحا مرسل من ربه؟ قالوا إنا بما أرسل به مؤمنون. قال الذين استكبروا إنا بالذي آمنتم به كافرون. وعقروا الناقة وأتوا عن أمر ربهم وقالوا يا صالح ائتنا بما تعدنا إن كنت من المرسلين. فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في ديارهم جاثمين. فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالة ربي ونصحت لكم ولكن لا تحبون الناصحين. ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين؟ إنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم مسرفون. وما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوهم من قريتكم إنهم أناس يتطهرون.
Na'am, muje.
فأنجيناه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين. وأمطرنا عليهم مطرا فانظر كيف كان عاقبة المجرمين.
Jazakumullahu khairan, Allah ya saka da alheri. Allah rabba ya ɗauko mana tun daga baya ya haɗa mana da karatun. Allah subhanahu wata'ala yana cewa wa Lutan idh qala liqaumihi atatuna al-fahishata ma sabaqakum biha min ahadin min al-alamin. Allah subhanahu wata'ala yana ce mana wato Annabi Lutu, an aiko Annabi Lutu zuwa ga mutanensa. Ka tuna lokacin da yake gaya wa mutanensa atatuna al-fahishata ma sabaqakum biha min ahadin min al-alamin, yanzu za ku zo da wata alfasha wanda wani bai rigaye ku da aikata irinsa ba. Innakum lata'tuna ar-rijala shahwatan min dunin nisa, ku kuna zakkewa maza da sha'awa, min dunin nisa, kuna barin mata. Bal antum qaumun musrifun. Allah ce ku wasu mutane ne mabarnata. Anan Allah subhanahu wata'ala yana ba mu labarin wato Annabi Lut da mutanensa. Shine ya ce wa Lutan, ma'ana laqad arsalna Lutan, hakika mun aiko Annabi Lut. Ko kuma ka kaddara ka ce wazkur Lutan, ka ambaci kissar Annabi Lut alayhi salam. Shi suna cewa Lut Ibnu Haran Ibnu Azar, huwa akhi Ibrahim alayhi salam. Shine dan Haran dan Azara, wato mahaifin ko baban Annabi Ibrahim alayhi salam. Ma'ana Annabi Ibrahim baffa ne na Annabi Lut alayhi salam. Dukansu sun yi hijira zuwa Sham. Daga nan shi kuma Annabi Lut alayhi salam sai Allah subhanahu wata'ala ya aika shi zuwa a Sadam, wato mutanen Sadam, saboda abin da suke aikatawa na mummunan alfasha na luwaɗi. Allah ya kare mu. To su annabinsu ya yi musu wa'azi.
Yana ce da su: ata'tuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin. Yanzu za ku zo da wani alfasha wanda za ku dinga maza za su dinga bin maza, suna kusantan maza ƴan uwansu ta dubura. Da wannan mummunan abu ne, Allah subhanahu wata'ala ya ƙi abin kuma baya so. To sai yake gaya musu irin aikinsu: innakum lata'tuna rijala shahwatan min dunin nisa. Sai ce: bal antum qawmun musrifun. Su abin da suke yi shine sai maza su dinga bin maza. To ga mata nan Allah subhanahu wata'ala ya halitta musu, me yasa ba za a aure su su bi matan ba? Sai su je suna bin a maza, wanda mai ya riga da ya saba wa mai halitta na ɗan adam. Shi namiji ba a san wani wuri wadda me za a ce wai namiji wai ya biya buƙatarsa da namiji ba. Wannan a halittar ɗan adam ba a san wannan ba. Har dabbobi ma ba kowace irin dabba ne suke irin wannan, sai irin su aladu da sauransu. Shi yasa ma wani daga cikin magabata yake cewa da ba dan Allah subhanahu wata'ala ya ba da labarin nan ba cewa maza suna bin maza ba, yake cewa to da su ba su taɓa sanin ma ana yin wannan aikin ba. To amma kaga wanda ya zo nan zamanin kuma ya san ana yin wannan aiki. Abin da aka halakar da mutane, Annabi Lut alaihi salam, to kuma mutane yanzu sun kasance suna aikata irin wannan aiki. Allah ka kare. To shine ya ce wa ma kana jawabu qaumihi illa an qalu akhrijuhum min qaryatikum. Yake cewa mutanensa ba su da wani amsa lokacin da yake musu wa'azi, yake ce musu bal antum qaumun musrifun. Abin da suke faɗa masa kawai shine sai su dinga cewa akhrijuhum min qaryatikum, ku fitar da shi daga alƙaryar ku, daga wannan gari. Ma'ana da yi musu wa'azi, to su kuma sai suna cewa me? Ku fitar da shi a wannan garin. Ashe idan ka ce za ka zama mutumin kirki, kuma ka ce mutane sai sun zama mutanen kirki, to cikin biyu za a yi ɗaya: ko dai su kore ka ko kuma su yi watsi da kai. Ko a wurin aiki ne aka tura ka yi aiki, sai ka ce a yi gaskiya, kowa ya yi abin da ya dace, to za a yi ƙoƙarin duk yadda za a yi kai ma ka fara yin mai rashin gaskiya ta da barbaru da barbaru masu yawa. Kira wani yana hira da kai, a yi bincike a jiya ya labarin sai ke an ce mai karɓar rashawa ne shi ke. Idan an ce baya karɓa, ba mu sani ba yana karɓa ko baya karɓa, sai a turo wani ya zo fara hira da kai. A ce ka yanayin ƙasar nan ana fama, albashin nan baya isa, kaza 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 kaza, mutum ma zai riƙe kansa. Shi yasa ma wasu mutane ma suke ta cewa cewa. To idan ya ce, ah, to dama dole mutane su yi cewa cewa. To kaga an san cewa shi ma ya yarda ke. Ko kuma yana cikin magana sai ce yanzu ma fitowa na gida na ƴaƴana biyu ba su da lafiya, kuma sai sun ji 20,000, kuma albashin gaba ɗaya nawa ne, ko kuma matata ta kusan aihuwa, yanzu ban san ya zan yi da rago ba. To sai zagaya sai ce to ai fa oga fa akwai matsala, a tura masa yanzu. Ana turowa sai ce to ai akwai uzuri, la'alla yau lalura ce ba zai karɓa. Shikenan daga kuma ya fara karɓa, shikenan kuma ya riga da ya zama jikin shi. To haka za a dinga bi, ana bi, ana bi ta dabarbaru, wani a turo masa mata, wani a turo masa kuɗi, haka ne abubuwa. Idan ka bi shikenan, idan kuma ka ƙi, to ko dai ka ba da wuri a yi ta yi shikenan. Saboda idan kana ciki ana yi, ka koma gefe kana kallon me ake, to za a ji tsoron cewa za ka iya tona asiri. To shine akhrijuhum min qaryatikum. Sai suka ce tunda dai shi ba zai yi aikin ba da shi da mutanensa, to a fitar da su kawai su bar magarin, su bar wa su sheke ayansu wuri su sheke ayansu. Sai suka ce innahum unasun yatatahharun. Suka ce su suna gaya musu cewa ku waɗansu mutane ne masu tsarki, ma'ana suna musu izgili cewa a tunda ku kuna da tsarki ba shi kenan ba. Kamar misali mutum ne kana masa wa'azi, sai ka yi wa'azi kawai sai ce ma Allahu akbar. Ai ba yana nufin Allah mai girma ba ne, a'a, yana izgili ne da ni da cewa Allahu akbar. To shine abin da suka musu. Sai Allah ya ce fa anjaynahu, sai muka tsiratar da shi a Annabi Lut alaihi salam wa ahlahu da iyalansa, illa imra'atuhu kanat min al-ghabirin, sai matarsa ce ta kasance a cikin me waɗanda suke nan su suka halaka. Da aka ce fa anjaynahu, an tsiratar da shi wa ahlahu da iyalansa. A'a, shi kaɗai kenan daga shi sai iyalansa, 'ya'yansa? A'a, idan ka koma cikin suratul Zariyat, fa akhrajna man kana fiha min al-mu'minin fama wajadna fiha ghayra baitin min al-muslimin.
Kaga nan ne aka fassara cewa duk wanda ya yi imani, Allah subhanahu wataala ya tsiratar da shi, bai halakar da shi ba. Amma illa imra'atahu kanat min al-ghabirin, amma fa an gaya masa cewa cikin iyalansa matarsa fa ita fa za ta halaka, ba za ta tsira ba. Wa amtarna alaihim mataran, sai Allah subhanahu wataala ya musu ruwa mataran. Wani irin ruwa ya musu? Shine fasara a nuti hijaratan min sijjil, shine ruwan duwatsu aka musu. Wanzur kaifa kana aqibatul mujrimin. Allah subhanahu wataala sai ya ce ku duba wato yanda mai rayuwar masu girman laifi ke kasancewa. Waɗannan ayoyin su ne kissar Annabi Lut alayhi salam, wanda wannan surar ta ba mu shi a dunkule. Amma idan kana son ka faɗaɗa kissar, to sai ka koma Suratul Hud da Suratul Shu'ara'i da Suratul Zariyat. Waɗannan surorin gaba ɗaya za su ba ku yadda me abubuwan suke. Asali farkon hallakar da mutanen Annabi Lut alayhi salam shine wato mutane mala'iku da suka je wurin Annabi Ibrahim alayhi salam. Sun je wurin Annabi Ibrahim alayhi salam, da suka je wurin shi yake musu qalu salama, suka ce qalu salama, qala salam, suka ce aminci ya tabbata a gare ka, shi ma ya ce aminci ya tabbata a gare su. A lokacin faqarrabu ilayhim, da suka zo gidan shi sai ya kawo musu abinci. Abinda Annabi Ibrahim ya fara musu kenan. Ashe idan kai bako, to bayan ka nuna masa banɗaki a irin zamanin mu na yanzu, tunda da ai kan hanya ne, yana da buƙata ma zai tsaya a bayan gari kafin ya iso. In ka nuna masa banɗaki, to abin da ya kamata shine kafin ka fara tambayan shi me ya kawo ka, to sai ka fara bashi mai ruwa da abinci. Shine abin da Annabi Ibrahim alaihi salam ne ya sa aka ɗauko ɗan maraƙi, saniya mai man gyaɗa ko sosai a jiki, akwai kitse, aka kawo masa, aka yanka musu wa mala'iku. To sai ga ba su ci ba, kawai sai hankalinsa ya tashi. Fa'aujasa minhum khifa, sai ɓoye wannan tsoron a ran shi. To sai suka ce qalu la takhaf, kada ka ji tsoro, inna ursilna ila qaumi Lut. Suka ce mu an aika mu ne zuwa ga mutanen Annabi Lut alaihi salam, mu je mu halakar da su. To kaga kamar da muka faɗa, zaka karɓi baƙo kana ba shi abinci, kafin ka saurare shi a ɗan wannan lokacin ma wataƙila zai iya baka wata fa'ida ma wadda ne inda a ce baka bashi abincin ba ba zai baka ba. Musamman idan abincin ya yi daɗi sosai, to sai ya fara maka wasu bayanai, sai ka ƙaru da ilimi. Shi yasa wata rana Sheikh Zarban, malami ne a Jami'ar Islamiyya ta Madina, wanda ya kasance yana son 'yan Najeriya. Kafin ka samu balarabe da yake ƙaunar 'yan Najeriya irin Sheikh Zarban, Allah ya ji shi, za ka sha wahala. Za ga duk shekara ya yawanci kan kira irin su da Sani Rijiyar Lemu a waya ya yi magana da su. Wannan Sheikh Zarban lokacin da ya yi ritaya, mutanen Najeriya sai suka haɗa masa walima saboda godiya wa abin da yake yi, a gode wa Allah. To lokacin da aka yi taron, ya ba mutanen Najeriya shawari, sai aka zauna ana cin abinci. Ba zan manta ba, muna cin abinci da shi, sai yake cewa alma'u bulbula wal baitu jalasa, anta himaru ana himarun anta himarun kulluhum matu. Yana faɗan wannan abu, mutane suna cin abinci, wasu ba su gano me ba, amma duk wanda ya san kissar ya san me yake nufi. Ma'ana saboda sabo da yi da 'yan Najeriya har ya san waɗansu kissoshi irin namu da ake hakaitowa. Ma'ana wai wani mutumi ne, wannan mutumin ya zo irin masu fatauci inda ne suna wucewa, balarabe. To zai zo sai ya sauka a wurin wani bahaushe. Shi wannan bahaushen baya jin larabci sosai, shi wannan kuma baya jin mai Hausa. Da ya bashi wuri ya zauna a gidansa, da safe sai ya zo, shi ne sai yake ce masa alma'u bulbula, ruwa ya bulbulo, walbaitu jalasa, gidan ya faɗo ya zauna. Ya ce gidan jalasa ya zauna. Ya ce ana himarun anta himarun, ni jaki ne kai jaki ne, kulluhum matu, duka sun mutu. Sai balarabe ya kasa gane me yake nufi, yana ta faɗa ya kasa gane me yake nufi. To shine sai je nuna masa, sai gane shi abin da yake nufi wa alma'u bulbula, an yi ruwan sama.
Ma'ana nazalar matar kenan, ruwa ya sauka. Albaitu jalasa kuma ma'ana katanga ne ya faɗo, sakata aljidar kenan, wato katanga ya faɗi, to jakinsa da jakin balarabin duka sun mutu. To shi ne rasa ya zai ce masa jakinka da jakin, ya ce ni jaki ne, kai jaki ne. Ya ce kullum matu duk sun mutu. To ya kasa gane me yake nufi. Ya je nuna masa jakunan ya gani, sai gano o ga abin da yake nufi. Ga wannan da ya ci abinci ne zarban, sai ba mu wannan kissa. To shine zaka karu a irin waɗannan abubuwan. To a nan a ce a gurguje saboda lokaci, sai suka tafi suka ce masa za su je wurin ɗan uwansa Annabi Lut alaihi salam, za su je su halakar da su. Amma saboda tausayi na Annabi Ibrahim sai ya fara jayayya da su, yana cewa a ku bari mana, ai ba yanzu ba, ci gaba da musu wa'azi, idan sun ji ba sai a bari ba. Suka ce musu wannan a ta'ajabuna min amrillahi, ai wannan al'amarin Allah ne, idan Allah ya ce halakar ai an gama kuma, ai ba a cewa sai ya haƙura. To lokacin da suka je wurin Annabi Lut alaihi salam, shine walamma ja'at rusuluna lutan si abi mudaqa bihim zar'an wa qalu la takhaf wa la tahzan. Da suka isa wurin shi, sai shi Annabi Lut alaihi salam sai ya ji bakin cikin zuwan baki, ba don komai ba saboda ya san halin mutanen garinsa, su maza suke, wayannan kuma ga sunan farare samari, to ya kaga nama ya zo kenan. To kawai waja'ahu qawmuhu yuhra'una ilayhi wa min qablu kanu ya'maluna sayyi'ati. Kawai sai suka dinga zuwa suna ta sauri sauri. Qur'ani ya ce yuhra'una ilayhi, suna ta sauri sauri. Qur'ani kenan yana baka labarin har yadda suka zo, kowa yana gudu, kowa na gudu, ya samu nama. To shi wannan abun ya sa shi bakin ciki. To sai yake ce musu haula'i banati hunna atharu lakum, ga ƴaƴana mata ba za ku aure su ba, ai sun fi, ai shi za ku je ku ce dole sai maza. Suka ce ai ka san abin da mu muke so, ka san mu mu damu da wayannan ba. To da suka faɗi haka hankalinsa ya tashi, duk a gurguje muke faɗa. Sai mala'ikun suka ce ya Lutu, inna rusulu rabbika lan yasilu ilayka. Sun ga ya damu, hankalinsa ya tashi. Suka ce mu fa manzannin Allah ne, muka zo zuwa gare ka, ba za su taɓa isa gare ka ba. Tsoron da kake ji za su isa gare ka? Ba za su isa gare ka ba. Kaga su mala'iku ba su ce lan yasilu ilaina ba, ba su ce ba za a isa garin ba, sun san dama ai ba su taɓa mala'iku ba. Suka ce masa da kwantar da hankalinka, ba abin da ne, ba abin da za su. Fa asri bi ahlika bi qit'in min al-layl wattabi adbarahum wa la yaltafit ahadun minkum ahadun illa imra'ataka. Suka ce ka tattari iyalanka da mutanenka cikin dare, ka fita da su, kar kowa ya juya, amma fa matarka fa za ta juya. An gaya masa ya sani ma kare ce zai yi ta roƙonta, za ta juya, kuma ta juya ne. Allah ce innahu musibuha ma asabu, abin da zai same su, abin da zai same su ita ma ne zai same ta. To me yasa aka ce ita ma zai same ta? Shin ita ma tana yin irin aikin su ne? A'a. Abdullahi dan Abbas ya ce matar annaba ba a taɓa samun wata ta yi zina ba, ballantana abin da ya shafi irin su liwaɗi ko wani maɗigo ko wani abu, su ba su taɓa yi ba. Amma me laifinta? Laifinta shine ita ta goya musu baya, shine ita tana cikin wanda take ba su labarin cewa yau fa an yi baki. Kamar matar Annabi Nuhu alaihi salam, ita ma haka ne. Wa daraba Allahu mathalan lil ladina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut kanata tahta abdaini min ibadina salihaini fa khanatahum. Kaga duka su biyun nan ne suka yi sun ha'inci. So saboda laifin ha'inci da suka yi, sai Allah subhanahu wataala sai ya halakar da su da wayancan mutane. Aka ce inna mau'idahum as-subh alaysa as-subhu biqarib. Aka ce lokacin da za a halakar da su asubahi, kuma Allah ya ce alaysa as-subhu biqarib, asubahi kan ba kusa ba ne, ai kusa ne a wurin Allah ai. To shine fa ja'alna aliha safila, falamma ja'a amruna ja'alna aliha safila wa amtarna alaihim hijaratan min sijilin mandud. Lokacin da ranar halakar da su yayi, to da Allah subhanahu wataala ya tashi halakar da su, sai aka cincibe su tun daga ƙasa, aka yi sama da su, da aka yi sama da su sai aka dawo da su ƙasa. Me yasa aka musu haka? Malamai suka ce saboda Allah subhanahu wataala ya sanya namiji ya biya buƙatarsa a wurin mace, ita kuma mace ita ma ta biya buƙatar ta a wurin mai namiji. Amma su da suka sai suka akasa abu, sai suka juya abun, Sai zamto namiji yana bin me namiji, mace tana bin mace. To da suka yi wannan, sai Allah subhanahu wataala da ya tashi hallaka da su, su ma sai aka juya ƙasa kamar da suka juya ne wannan abu. Shine falamma ja'alna aliyaha ja'a amruna ja'alna aliyaha safilaha wa amtarna alaihim hijaratan min sijilin mamdud. Da aka tashi sai kuma aka dinga musu ruwan duwatsu, sijilin mamdud kenan, wato duwatsun ma a irin soyayyen yunƙu ko kuma ƙonannen yunƙu. Har yanzu in ka je wurin su Sodom ɗin, Sodom ɗin suna cewa tsakanin Ur, Jordan da Isra'ila, a wurin ne aka mai halakar da su. Har yanzu mutane suna cewa akwai alamu, za ka ga wurin, ka ga kamar an ƙona mutane a wurin, an taɓa ƙona mutane. To shine abin da ya faru. Malaman tafsiri suka ce duk wanda za a sama daga dutse, tun daga sama aka rubuta sunansa a cikin dutsen cewa wannan dutsen wane za ka samu, kaga ba kwacewa ke. To da haka aka halakar da su. A wani wuri ma ya ce hasiban illa ala Lut najjaynahum bi sahar ni'matan min indina kadhalika najzi man shakar. To kaga wannan a taƙaice shine kissar mutanen Annabi Lut alaihi salam, wanda a surori na gaba insha Allah za a ji bayanansu. Abinda za mu rufe minti 2 a ciki karatun shine hukuncin malaman fiqh akan wannan abu. Malaman fiqh suka ce duk mutumin da ya aikata aikin mutanen Annabi Lut, Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da wanda ya aikata da wanda ake aikata da shi duka a kashe su. Malamai duka sun yi ittifaki akan kashe idan har wannan mutumin ya balaga. Amma idan yaro ne wanda bai balaga ba, to shi wannan yaro abin da za a yi sai a ladabtar da shi, a hukunta shi, a yi masa bulala saboda kar sauran yara masu aikata, saboda munin mai munin abu. Amma da suka yi saɓani shine idan an zo kashe shi, ya za a kashe shi? Imam Abu Hanifa yake cewa za a ɗauke shi ne sai a duba wani gini ne fi girma a garin, daga sama sai a sako shi, sannan kuma za a ɗabi da wasu manya-manyan duwatsu sai a biyo shi kuma da duwatsu. Da dai ka san kafin ya iso mala Allah ya gama. Amma Imamu Malik kuma suka ce abin da za a yi shine kawai za a dai jife shi, za a yi ta jifan shi har ya mutu. Kaga wannan dai ko ma wanne ne za a yi, kaga ai mummunan mai azaba ce. Sannan a cikinsa kuma suka yi kiyasi da waɗansu hukunce-hukunce, shine an haramta mutum namiji ya sadu da namiji ta dubura. Saboda haka kuma an hana kuma namiji ya sadu da mace ita ma ta dubura, shi ma wannan mai haramun. Wasu ya ta mal'unun mal'unun, Allah an ce shi, Allah an ce shi, Allah an ce shi. Saboda me? Allah subhanahu wata'ala ya baka dama a wa yas'alunaka anil mahid qul huwa adan fa'tazilu nisaa fil mahid wa la taqrabuhunna hatta yatahurna. Ko sai aka ce nisa'ukum harthun lakum fa'tu harthakum anna shi'tum wa qaddimu li anfusikum. Ku sadu da matan ku ta kowane irin ɓangare, ko ta gefe-gefe ko kuma kowane irin ɓangare, amma dai banda ne duburarsu. Idan mutum zai sadu da matarsa ta bayanta amma ta kafan saduwa da ita, wannan ba haramun ba. Musulunci ya yi bayani, akwai littattafai na musulunci masu yawa zan yi bayani irin su Bila Khajal fi Firashin Zaujiya, ba tare da kunya ba a cikin wato shimfiɗa na tsakanin mata da miji. Haka tunda aka ce bila khajal kan kasan akwai ilimi a ciki, zaka karanta, zaka fahimci abin da ka sani da abin da baka sani wanda zaka ji a cikin littattafan. Malam musulunci ba su bar a komai ba, sun yi bayani. Saboda haka wannan haramun ne. Sannan na ƙarshe kuma abin da ya shafi shi ma wanda suke bin dabbobi, Allah ya kiyaye, su ma shi ma mummunan abu ne, malamai sun yi maganganu a kansa. Wasu suka ce za a jefe shi, wasu suka ce kaza, abubuwa dai da yawa a kansu. Waɗannan laifukan duka Allah muna roƙonka ka yaye mana, Allah ka kare mu da mu da zuriyarmu da 'ya'yanmu gaba ɗaya. Lalle wannan laifin babban laifi ne. Shi yasa laifin zina ya fi sauƙi akan mai laifin luwaɗi, saboda shi wannan aka ce ma sabaqakum biha min ahadin min alamin, ba wanda ya taɓa yi fa sai su. Kaga mummunan ne, mummunan aiki ne. Sannan kuma me abin jin daɗi a ka mutum namiji sadu da ɗan uwansa namiji? Babu wani abin jin daɗi. Amma mace dama ita fitira ce wadda Allah subhanahu wata'ala ya sanya cewa maza suna biyan buƙatansu ta wurin me? Ta wurin mata. Amma kuma sai aka haramta waɗansu abubuwan, sai zamanto shi wannan ba abin da ya kai shi laifi. Luwaɗi Sannan kuma laifin kuma misali namiji mutum yana da ‘ya ya kusanci ‘yarsa, shi ma mai mummunan abu ne. Saboda ai a fiɗira na ɗan adam bayan da za a ce wai mutum ya haifi ɗa, mutum ya kwanta da mahaifiyarta, sannan kuma ya zo kwanta da ‘yar, kaga abun ai yayi ne yayi mummunan abu. Duka Allah ya kare mu.
Amin.
A nan muka tsaya. Ina ga akwai jawabai da za a yi. Ga abin da muka faɗa daidai tun daga fara tafsirin, tun daga farawa, ba wai daga ma Ramadana ba. Abin da muka faɗa daidai, Allah ta'ala ya ba mu ladan shi. Abin da muka yi kuskure na tuntuɓen harci da na ƙarancin ilimi da kuma na ɗan adamtaka, duka muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yafe mana. Allah ta'ala ka sada mu a cikin aljannatul firdaus. Allah kuma ka nuna mana Ramadana wanda za su zo a gabanni gaba ɗaya. Allah ka nuna mana Ramadana masu yawa. Allah ka sa muna cikin masu rai da kuma lafiya. Zan miƙa wannan abin magana ga babban limamin mu. Allah ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai martaba Sarkin Misau, babban limamin Misau Alhaji Usman Ahmad Baba, sauran al'umma musulmi da suke wannan masallaci, assalamu alaikum. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu dama na ganin wannan rana na rufe wannan tafsirin wannan shekara da muka gudanar na tsawon kwanaki 26 da muka yi a wannan masallaci, kuma a kullum a daidai wannan lokacin mun ake gabatar da wannan tafsirin wanda shi Malam Umar Sakina ke gabatarwa tare da sauran al'ummomi da muke suke wannan waje, da ma wanda suke ba da gudunmawarsu wajen karantarwa a wurin jan baƙi. Da ya mai martaba, kamar irin wannan lokaci yanzu ana ɗan gabatar da jawabai. To akwai jawabai da za a gabatar a wannan shekarar ma an ware ko an tsara da za a gabatar da jawabai kamar na muryoyi guda uku. Na farko za mu fara neman izini domin a buɗe mana wannan taro da addu'a, wanda na'ibin wannan masallaci zai buɗe mana taro da addu'a. Bismillah, na'ibi. Yana ana yin addu'a.
Salati goma ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ya.
Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa sallim wa ala alihi wa sallim.
Kai ma za ka yi. Liman zai yi. Za ka yi.
اللهم صل على محمد وسلم.
Ban gan shi ba.
اللهم صل على محمد وسلم.
Ka gayyace shi ne?
Alhamdulillah, alhamdulillah. Mun gode wa Allah tabaraka wa ta'ala.
Malam Ruwana ne. Malam Ruwana ya zo.
Allah sa aka zo rufewa. Allah ya sa duk abin da muka ji na alkhairi mu aikata, wanda aka hannu Allah ya sa mu hannu, kar mutum ya tsaya a kan. Duk abin da muka ji Allah ya sa ya amfane mu. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا لا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
To, alhamdulillah. To, abu na gaba shine jawabin buɗewa jawabai wanda babban limamin Misau Alhaji Usman Muhammad zai yi kan nasiha da ayyukan alkhairi da al'umma suke yi Wanda kuma shi babban zai gabatar da jawabi kan mahimmancin ayyukan alkhairi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، والصلاة والسلام على رسول الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم يا المسلمين. Yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, tsira da Allah su tabbata ga Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan wannan, jama'a musulmi, tun daga kan ainihin kololuwa na wannan zama da ake mai martaba da manya-manyan mu da suke tare da shi da kuma yan uwa musulmi gaba da, assalamu alaikum. Wato yau irin wannan ranar yana bani alhini, saboda rana ce wanda ake an zanna an daɗe ana karanta Allah ya ce, annabi ya ce. Dama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce bana abubuwa biyu, mai shiru da mai magana. Ita mai shiru ita ce mutuwa, wanda yake magana ko ita ce alƙur'ani. Allah ya ce, Allah ya ce ayi, ayi, Allah kuma ya hana. Ashe yau rayuwarmu ta zanna ne ta damɓara ga maganan Allah ya yi kaza, ya yi kaza, ya umarni kaza. Saka godiyar lami Allah shine tafsiri da ake nan a wannan masallaci, tsohon masallaci wanda tun 1800 suna nan, wuri ne wanda yake manya-manya malamai sun yi tafsiri. Nan ƙasa mu da muka sani, mun san irin su Malam Muhammad Dukku, mun san irin su ainihin Malam Ibrahim Malam, mun san wanda yake irin su Malam Sabo Ibrahim Abu Amini na da suka yi tafsiri, har Allah ya kawo yanzu Malam Umar Sarkin Shehu. Allah ya saka da alkhairi. Can sama wanda mun sani ba, irin su Liman Maigana da manyan-manyan sarakunan nasu sun yi tafsiri. Wannan tafsirin da suka yi tu iri ɗaya ne wanda a ce Allah ya ce annabi ba ya canjawa. Ashe mutane ya kamata su tsoron Allah, su yi ainihin aiki na ƙwarai. Ɗazu muna rufe gasar wato karatun Ƙur'ani na mata da aka yi a tafi da locust da makarantar malam mahaifinmu. Nake gaya mata su yi abubuwa da yawa. Da farko nake musu wannan ainihin mai ake kiran shi, rayuwar ɗan adam ya ƙoƙari na samun lada. To sai Allah ya mana garaɓasa, sai ya kawo mana Lailatul Qadr. Yanzu ko an yi ko ba yi wani ne, don Allah mun samu wannan. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma kansa an ɓoye mai, wato da an gaya masa sai manta. To rigila tun 1 ga wata an riga an yi, amma yawanci an ittifaqi cewa 27 ga wata ne. Sarka kasi wasa karatun da suke mata su fi yin karatu, su yi ƙoƙari su riƙe, mu ma mu riƙe tun maza. Na biyu, Allah ɗina cikin Alƙur'ani yana da yawa yana maganan anfiqu, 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 ciyar, ku ciyar. Ya ayyuhallazina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'a wal kafiruna hum zalimun. Yayi magana a ainihin lokacin aikin hajji, lokacin da aka umarci Annabi Ibrahim ya kira mutane zuwa ga ainihin hajji. Wannan abin da aka yi a lokacin sai aka ginda shi da cin abinci. Don da ya magana din sai ya ce wa at'imu ba'isal faqir, ku ciyar da wannan mabukaci a lokacin da ake yin aikin hajji. Ashe cin abinci wani abu ne wanda yake ana wani ɗin hanji riƙe shi saboda me? Saboda fitar, ana fitar da zakan fitar kai, adha ana yin yankan rago, sannan ana yin hadaya a aikin hajji. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lokacin da ake samun bayan ake ambaton Allah nan na kwana 3 na tashe, ya ce in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, al-yawm aklin wa shurbin wa dhikrillah. Rana ne ainihin ci da kuma sha da kuma ambaton Allah. Sarkam nan ma mutane mun ce mata kuna ajo, kuna yawan ajo, kuna yawan ajo, ayi biki, ayi menene, a ku yi ƙoƙari ku ciyar da wannan ba'isa faqir, wannan mai buƙata, kar a bashi. Na uku, mata ba hana su zuwa ainihin idi ba, ko tana haila annabi ta su je, amma kar ta sallah, sai ta koma gefe, ba a zama tare da suke sahu. Saka muna kiran matan da suke zuwa muwa namu kar su zanna, wanda take yin haila ba za ta zanna tare da suke sallah ba, ita sai ta koma gefe. Sannan in ta tafi, ta tafi cikin tawazi'u, cikin tsoron Allah. Sannan in ta je ta samu ta yi ta addu'a, tana ambaton Allah, ba a yi nafila. Ƙololuwa ne ita ce aikin da za a yi na aikin ranar wannan idi bayan an yi sallan nan wanda ake yin kabarbari guda bakwai, don Malikiya da bakwai yanzu. Malam ya yi wannan, Allah saka da alheri, da takwas, shi Malikiya da bakwai ne, da kabar harama da kuma shida za a yi.
In an shida sai liman ya karanta ainihin Fatiha da wata sura da ta dace, kowane irin sura, amma yawanci annabi ana karanta hal ataka, sannan ayi wadduha. Sannan ya kamata mutane in suka ga idi su saurara su ji me ake faɗa. Allah ne ya faɗi, ya yi kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce a bar kaza. Sannan da yamma sai mutane su ziyarci mutane, domin akwai hadisi wanda ya nuna cewa wanda yake son rayuwarsa ta ƙara masa yalwar rayuwarsa yana ziyartar yan uwansa. Ashe aikin Islam aiki ne wanda yake babba. Malam da ya yi mana tafsiri, Allah saka da alkhairi, da wanda suke ja masa baki, mutane kar su yi ƙoƙari su wato suna yin fasadi, kullum suna cikin aikin alkhairi. In dai suna yi to sun huta. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya faɗa mana dan adam da ka gani shi yana yawan haɗama ne. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk abin da mutum ya yi, ya yi ƙoƙari ya zama yana samun nasa halal ne. Sadaka in dai mutum ya yi tawakkali irin na tsuntsu, to zai samu abinci. Da yanzu kun kamar yanzu tsayir ya ce taghdu khimasan wa taruhu bidana. In dai kana son ka samu ainihin na tsuntsu, shi tsuntsu baya ajiyan abinci. Da safe takan tafi ba ta da wani shi komai a cikinta, sai ta dawo ɗab ɗab. To ɗan adam in yana da wannan abin, amma yawanci shi da ɓera da gafiya da tururuwa suna ɓoye abu, banda tsuntsu. Takan tafi da khimasan, takan tafi babu komai a cikinta, sai ta dawo ta rufe dana. To ai ba an ce ka kwanta gida ba ne ba, ka tashi ka je ka nema. Ina kira ga mutane su zama suna bin da'a. Nan ina masallacin nan muna son ainihin rayuwar mu ta yi kyau, to mu yi ƙoƙari muna yin sahu. Sahu ɗin nan da ka gani ana rena shi, khandabu ko kindabu shi ke riya tsakanin mutane. Sai a zo sai a ce a yi sahu, sai mutane su ga can baya za su gansu. Sai malami ya ce, wani malami ya ce, a'a, ba a yi da sallah, wanda ke sallah ba yake nufa, a'a, ba sallah ne bai da shi ba, bai da ladan. Ashe babu sha'ani kenan ga shi inda bai samu ladan ba. Don dama ƙa'ida na Islam, wanda ya sallah shi ɗaya, lada ɗaya ke samu. In yayi kyau sai a bar masa, in bai sai mala'iku su buga a fiskansa sai bai samu ba. Amma a nan masallacin nan da masallacin da yake na Abuja da masallacin da yake Morocco da wani, in ba Haramain ba, in ba Aksa ba, in dai yana lada 25 ko 27 khilafin malamai. Amma in yayi a wannan ɗin can Saudiya na Makka yana da 100,000, kamar kimanin shekara 83. Sannan a ƙarshe na ainihin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana da dubu, ko Aksa inda ake yaƙin nan na Qudus shi kuma 500. Kiran da nake a mutane shine muna fatan kamar yadda malam yake mana tafsiri, ai ƙoƙari ana tafsiri ko da bayan wannan, kamar mu muna yi nan, ai ƙoƙari ana fiqh, ana karanta da mutane sallah. Wallahi wasu suna sallah ba sallah suke ba. Duk wanda zai je sallah, ya yi sallah yana waiwaye, to zai saba ma Allah. Duk wanda zai sallah bai yi ruku'u mai kyau ba, gadon bayansa bai zama daidai da bayansa ba, daidai wato da ainihin wanda za a iya ɗaure ƙwarya kai, bai sallah ba. Duk wanda ya je fitsari a tsaye ko a zanne a tsugune, wani abu ne daban wanda a tsayen ana yi a wani wuri saboda kama take yi. Islam bai hana shi ba, amma matukan ba zai watsa da wani shi ba. To sai ya yi tsarki ba tare da fitsari ya gama fita ba. To Annabi ya taɓa samun wani sai ya sa aka bari sa ɗanyen abu, sai ce wataƙila kafin ya bushe ko da masa azaba ba. Ashe ta gani fitsari ke baya barin sa. Saka tilas tsarki da sallah nuna shi. Fatan mu dai abin da malai mana na karatu shine Allah ya sa mu dace da shi, Allah ya sa mu samu albarka ciki, Allah ya sa mu samu ainihin yantawa da ra'ayi. In an yanta mutum bai ya kuma aljanna ne, idan an yanta shi an bar shi aljanna, in an kuma rahama ma haka ne da gafara. Shi yasa malami yake magana kafin ba da wannan na gwamnati ra'ayi, shine ake cewa yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirati wa yudhillu zalimin wa la masha. In dai mutum ya ji wannan wani malami, to zai shiga aljanna ne, domin Allah ya tabbatar da wanda yake faɗan gaskiya a kowane lokaci yana gaban gaskiya a rayuwarsa na duniya da lahira, amma yana batar da wanda ya so. Sadaka Allah yana aikata abin da yake so, ko kuma a kwankwasa masa ya ayyuhal mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Na ƙarshen shine kar mutum ya zama yana ciki, domin za a matsa shi a cikin kabari. Wanda ake wani araba an zikri fa inna lahu ma'ishatan dankan wa nahyu yawmal qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa lam tunsa wa kadhalika najzi man asrafa wa lam yu'min bi ayati rabbi wa la dhalika ashaddu abqa. Wanda duk ya mutu fajiri ko munafiki ko kafiri, ma a shi a cikin kabari, don za ta tambaye shi da ara ayataka hadha rajula Alladhi kana fikum ma taqulu min shara alai. Annabi yake tambaya, in ya ce la adri, dukan zai sha. Sai haka kare sannan ya koma baya, wannan ya koma gaba. Sannan kuma a sa shi a cikin wani irin kunci tun daga duniya baya jin daɗi. Allah samu dace cikin Allah. Allah mai mutane dukkan wanda suka taimaka. Akwai bayan Allah suka taimaka da yawa iri iri. An sami wanda suka ba da kuɗaɗen su, mun sami sama da 200,000 a wurin bayan Allah suke taimaka wa'annan wanda suke tafsiri. Wallahi wani abin alkhairi ne. An sayi gas, an sayi wasu abubuwa da ake ciki na buƙata na gyaran injin ɗinsu da ake yi, ana ɗan ba su kuɗin tafiya. Sannan mun samu bayan Allah kafin a zama azumi ya yi kusan ƙarewa, an samu 29,000 wanda za a bayar a malamai. Wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Wallahi karkare na Aisha tana cewa ko da rabin dibino ne ka bayar, to fa wannan ne kana samun nutsuwa ne. Domin annabi ya ce in ka gina masallaci ko da shekan tsuntsu ne, in ji annabi, bana lahu lahu baitan fil janna. Za a gina masa wannan gida, ma'ana in ka ba da carpet, in ka ba da loudspeaker, in ka ba da wani abu, to za a baka ainihin kaman ka gina masallaci ne. To shi ma wannan sadaka din ranar tashin kiyama daga nan sai a yi wannan shi. Aka ce zillul mu'minina yawmal qiyamati sadaqatu. Annabi ne ya ce kullu ri'in fi zilli sadaqati hatta yuba bayan nas. Rana ne ake mai da milin aw milin ranar tashin kiyama tana tafasa ƙwaƙwalwa, amma wanda yake ba da sadaka sai shiga kiran al'arshi, in ya shiga aljanna ya shiga. Allah samu dan cike nan. Allah maimaita mana. Allah Ubangiji ka sa muna cikin bayin sayyidattu, ya sa in Allah ya sa aka sami rayuwa ya zama mun samu mai tsawo. Dan duk wanda ya tsawon rai, in ji annabi ne, ya amfani da shi zai shiga aljanna. Ma'ana wato mai kyau yake kenan. Wanda kuma fajiri ne ya yi tsawon rai bai amfani da shi babu sha'ani. Allah ya kare mu. Allah ya tura alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum.
Amin, alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jan hankali kenan da babban limamin Misau Alhaji Usman Muhammad Baba ya yi kan ayyukan alkhairi da al'umma ci gaba da yi daga yanzu har bayan sallah, bayan Ramadan. To abu na gaba shine jawabin shi malaminmu Malam Umar Sarkina kan yadda ya gabatar da tafsiri, kuma kamar yadda aka shina tafsiri ne na awa ɗaya, amma kafin a yi awa ɗayan ana ɗaukar lokuta wurin nazari domin gabatar da ita wannan tafsirin. To Malam Umar, fili gare ka yawa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bayan godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala, wanda shi ne ya ba mu dama, ya ba mu lafiya, ya ba mu rayi, muka samu damar gabatar da wannan tafsiri mai girma. Bayan godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala, za mu yi godiya wa gwamnatin jihar Bauchi, musamman mai girma gwamnan jihar Bauchi da gwamnatinsa wadda ta ɗauki nauyin wannan tafsiri ake sawa a gidan rediyo. Muna addu'a Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Ba za mu manta da uban taro ba, mai martaba Sarkin Misau. Mai martaba, Allah ya ƙara maka nasara, Allah ya ƙara maka lafiya. Mai martaba, mun kasance tare da kai a wurin wannan tafsiri, tare muke karatu, kuma alhamdulillah, wannan nasiha tun da muka fara har yanzu, baka taɓa kiran mu ka ce mana wannan wa'azin ba mu so ku yi irin wa'azi kaza da wa'azi kaza ba. An ba mu dama muna yin wa'azi. Mai martaba ya yarda cewa wannan saƙo ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala ya ba mu ladan shi gaba ɗaya. Sannan a godiya wa limamin mu, babban limamin mu, wanda yake kaiwa da kawowa a wurin wannan tafsiri. Sannan gidajen rediyo na Misau daga manajansu da ma'aikatansu, su Malam Abdullahi da sauran ma'aikata, su Muhammadai duka muna musu addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai gidan rediyon Jigawa, shi ma wani bawan Allah ya ɗauki nauyin tafsiri, muna addu'a Allah ya gina masa gidan aljanna. Sannan muna godiya wa manajan su da staffs ɗinsu, Na ƙoƙari da suke yi wurin kula da wannan tafsiri, Allah ya saka musu da alkhairi gaba ɗaya. Sannan akwai Misau TV, wanda ake ɗaukan nauyinsa, Alhaji Yakubu Ahmad Yaya, wanda yake da gidan TV, wanda ɗan uwansa Aliyu Abdulhamid Yaya yake zuwa yake ɗaukan wannan tafsiri. Wannan tafsiri da sarkin yaƙin Misau shine yake ɗaukan wannan tafsiri, Sadiq Ahmed Ilyasu, amma bana saboda wani uzuri bai samu damar ɗaukan wannan tafsiri ba. To sai Hajiya Maimuna Sarkina ta ce bari ta caɗe wannan ladan, sai ta ɗauki wannan tafsiri. Da ita da shi duka Allah ya ba su ladan ɗaukan nauyi da suka yi. Sannan akwai wakilin labarai na mai martaba sarkin Misau, wanda shi ma da shi muke ɗaukan wannan tafsiri a kullum. Zai zo ya ɗauki wannan tafsiri kuma zai tura wannan tafsirin zuwa Jigawa. Allah ta'ala ya saka maka da alkhairi. Na gaba akwai 'yan agaji waɗanda suke sa uniform, wani lokaci ma babu uniform ɗin, muna jin azumi amma kuma su kuma suna aikin Allah. 'Yan agaji, Allah ta'ala ya sa ku huta a cikin aljanna. Allah ya saka muku da alkhairi. Na'am. Sai Sul App, waɗanda suke ɗaukan wannan tafsiri a ƙarƙashin Cikairan Misau, wanda yake ɗaukan tafsirai ake watsawa a wannan gari. A wannan bawan Allah lalle yana ɗeban lada. Allah ta'ala ya ba shi lada, ya ji kan iyayen shi da iyayenmu gaba ɗaya. Bayan agaji sai alarammomi. Alarammomi, alaramman mu mai darasu wanda ya karanta mana karatu, da kuma ɗaya alaramman Malam Muhammad, da kuma shi Alaramma wanda ya karanta mana karatu yau. Lalle wannan Alaramma da ya karanta mana karatu yau ya ba da gudunmawa tafsirin nan sosai. Saboda lokacin da nake tafsiri, idan na ɗauko ayan Qur'ani sai in ji ya zabura. To dan ya zabura min, ni ma sai zaburar da ni. Dan ɗauko aya ɗaya ko biyu, idan na ga yana ta zabura, to sai in nemo wasu ayoyin kuma sai in sa ta kawo masa, saboda yana jin abin yana zabura shi. Kowane mutum idan ana magana akan abin da yake so sai ya ji yana jin daɗi. To shi Alaramma idan ana maganar Qur'ani to sai ya ji ina ai ta kawowa kawai, ba zai gaji ba. Allah ka sa Qur'ani ya cece mu. Daga nan sai Arewa TV, wanda Malam Umar Babe shi ma ya ba mu gudunmawa wurin ɗaukan wannan karatu. Muna maka addu'a Allah ta'ala ya saka maka da alkhairi. A wannan sabon gidan TV da ka buɗe, Allah ta'ala ya masa albarka, ya zamto yana daga cikin gidajen TV na duniya baki ɗaya. Allah kuma ya sa wannan TV ya zamto TV ne wanda zai ba da gudunmawa musulunci. Sannan sai kwamitin masallaci waɗanda ake amfani da tunaninsu suke ba da gudunmawa a wannan masallaci. Daga cikinsu akwai irin su chairman na wannan masallaci, Alhaji Adamu Kwafarati, da kuma wanda suke ba da gudunmawa masallaci su ladanai da suke kiran, ladanai ke kiran sallah, da kuma ladanai wanda yake gyara mana operator duka, da masu kula da harkar masallaci da irin su Alhaji Babiyo Sumo da irin su sauran kowa da kowa waɗanda suke zuwa wannan tafsiri suke ba mu gudunmawa. Allah ta'ala ya saka wa kowa da alkhairi. A taƙaice saƙon da nake da shi na tafsirin Alƙur'ani da muka gabatar tun daga farko zuwa ƙarshe shine, idan muka dunkule saƙon wuri ɗaya, to saƙon yana mana bayani ne akan mu bauta wa Allah shi kaɗai. Shi yasa in ka je ka ja ka ja, za ka ji an ce a bauta wa Allah shi kaɗai. Mu zamto kaman bawa ne wanda mai gidansa, sarkinsa ya aike shi, ka kai doki daga Misau zuwa Maiduguri. Wannan bawan zai ɗauki wannan dokin yana tafiya shi kaɗai, zai je har Maiduguri, zai gaji, amma kuma saboda biyayya ba zai hau wannan dokin ba. Shi fa mai gidan baya ganin sa, amma kuma ba zai hau ne wannan dokin ba. Sannan kuma idan wani zai zo ya tare shi a hanya ya ƙwace dokin, sai inda ƙarfin sa ya ƙare. Ƙarshen sa sai da ɗauki rayuwarsa kafin a tafi ne da wannan dokin. To haka ya kamata mu riƙe addinin mu ko sama da wannan ma. Ya zama mu bauta wa Allah shi kaɗai, sannan kuma kar mu yadda mu bari wani ya raba mu da tauhidi, Da bautan Allah shi kaɗai. Ina ga wannan shi ne jawabin da zan yi. Sannan kuma ‘yan uwanmu da suka rasu, iyayenmu wanda suka ba mu gudumawa, Allah ya ji kansu gaba ɗaya. Sannan akwai iyayenmu mata wanda suke raye, wanda kullum za mu fita tafsiri za su mana addu'a, Allah ya muku albarka, Allah ya saka muku, Allah ya ji kan iyayenku. To kuma muna musu addu'a, duk addu'an da suke mana alkhairi Allah ta'ala ya mai musu mana alkhairi. Muna musu godiya sosai da duk wanda ya ba da gudunmawa wannan tafsiri da 'yan itikafi da suke mana addu'o'i. Muna addu'a Allah ya sa wannan addu'o'i da kuke Allah ya karɓa mana, Allah kuma ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu. A waɗanda ban faɗi sunansu ba su yi haƙuri, abubuwan suna da yawa. Alhaji Usman Ayari ma muna godiya, Allah ta'ala ya saka da alkhairi, shi ma kullum muna tare da shi a wannan wurin tafsiri. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Na ibai Allah ya saka muku da alkhairi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Ɗazu da na je rufe tafsiri na mata, akwai shi Suleiman wanda ke wasu lam ya saki moto, ya yi alkawarin baya wa kowa tafsiran nan na tun daga nan masallacin da na zuma da Muhammad da wanda ke Kukadi yana da yawa kyauta. Mutum ya je same shi a Kukadi ya ce da ba shi kyauta. Wato wanda duk da zai sa mashi kuma an yi shi kyauta, sai a sa shi addu'a na alkhairi.
Alhamdulillah, Allah saka muku da alkhairi. Ta farko dai shine jawabin uban ƙasa mai martaba Sarki Misau Alhaji Ahmad Suleiman Yanayi. Je ka kama ka samu su.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Cikin godiya ga mahaliccinmu Allah maɗaukin sarki da ya kada saduwar mu a nan a wannan lokaci da kuma alherin da yake cikin wannan zamanin. Na gefe na da gefe na malamai ne, kuma kun san mahasada ne. Sun dai tutture mu yanzu ya zama da cewar sarakuna ba sa ma yin sallah ɗin sauransu, sai ya zama su suke duk ladin da yake ci su ladai sun handame. To amma alhamdulillah muna godiya ma Allah cewar muna samun faraka cikin wannan al'amarin da yake tafiya. Nauyin da yake kaina nake son sauke, saboda haka ba wai zancen na yabawa ne na abunan wani ba. Da faɗin nauyin da yake kaina da yake nauyin kan jama'a wanda ya kamata nusar da su a kai. Ni zan yi magana akan masallaci ne, daga nan zan tafi zancen tafsir. Akwai aya da take cewar masu imani ne suke raya masallaci. Sai mu tambayi kanmu, me muka yi muka raya masallaci? Dukan muna, kowa ya tambayi kansa me ya yi ya raya masallaci. Su dai ga su alhamdulillah sun zo sun yi tafsir. Ai sun raya masallaci, shi yasa suka tara mana kuma muke sauraron abin da suke faɗi, muna kuma amfana da abin da suke faɗi. To mu kuma me muka yi? Kowa ba ta tambayi kansa me kai na raya wannan masallaci? Ko tsinke ka cire a cikin masallaci, ai akwai hadisin da ya nuna annabi yana fushi da wanda ya bar gashi kansa ya faɗa cikin masallaci. So me muka yi? Akwai kamar da ta faɗi, akwai alƙalin alƙalai na Northwest, Alhaji Halir Binji, wanda ya gaba ya rubuta ya wallafa Ibada da Hukunci, littafin da mu muka sai tun muna yara, na ɗaya da na biyu da na uku ko? To shi ne yake cewa littafin da ya wallafa ɗin shi ne Abubakar Gumi ya gabatar da shi. Saboda haka yana nufin cewa Abubakar Gumi, dai har kana bin tafsiri da sauransu, ka san waye Abubakar Gumi. Nake tsammani dai a ƙasar nan dai ba wanda zai ce bai san waye Abubakar Gumi ba. Ta yake cewa in ya zo tafsir ɗin nan yakan ɗauki awa 2 ya yi nazari kafin ya zo ya yi awa 1 Da yake tafsir. Saboda haka sai mu tambayi sarkin malamin, awa nawa yake kashewa, yake ɓatawa kafin ya zo ya yi tafsir awa ɗaya da yake a Kun ji ko? Ƙarfe 9 yake fara bincike, ba zai bari ba sai 3:30 kafin ya zo shi sallah, ya zo ya gabatar tafsir. Jama'a, me muka yi, me muka yi, me muka yi mu kyautata masa? Dukkan wanda suka kawo suke wani tafsir, me muka yi? Hakki ne a kanmu mu taimaka ko ba hakki ba ne? Jama'a, ni ina son na sauke nauyi ne a kaina, na nuna wa jama'a cewar akwai fa hakki a kanmu. To yanzu kun ji, 9 na safe ke yi nazari kafin 3:30 gama kafin ya zo shi ya zo yi tafsir na awa ɗaya. To ni na sani da cewar akwai wanda yake zuwa tafsir kafin ya bar gidansa an tunkula 500,000 an bar masa a iyalinsa, a ɗauko shi a kawo shi a sama masa gida, a tabbatar da akwai abinci na kowace abinci na duk yawan kwanakin da zai yi, kuma in zai tafi a sallame shi. Jama'a, me muka yi a nan Misau? Me ne? A yau ga abin da muka samu a masallacin nan. Ga abin da muka samu a masallacin nan yau. Jama'a, mun yi adalci a kanmu, mun yi adalci a wanda suke man tafsir ɗin nan. Jama'a, gashi kowa ya ga. Ya kamata su ƙara wata magana kai. Ai ba kamata su ci wani abu. Ya kamata mu yi nazari, mu yi tunani. Allah abin ji ya taimake mu. Allah ya saka musu da alheri. Dukan wanda yake da hannu a kome ne a wannan gyaran wannan masallaci, Allah abin ji ya saka musu da alheri. Ƙarshen addu'ar dai musulmi shine Allah ya sa babu ɗan wuta a cikin mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shikenan, alhamdulillah. Ta martaba aka kawo ƙarshen wannan rufe tafsiri.